Sun tafi sun yi kwanciya a cikin ƙasa, ba don suna so ba, sai don ajali ya yi kira kuma kwana ya ƙare. An yi ciwo, an sha wahala, rayuwa ta yi ƙunci. Daga ƙarshe sun yi kwanciyar da babu tashi.
Haka kwanaki suke ƙarewa a kanmu. Za mu yi ta tafiya har zuwa ranar da za a yi mana sallar da babu ruku'u balle sujjada. Na yi zaton kwanaki za su riƙe min amana, na yi zaton shekaru za su yi yawa a kaina, sai na ga sun ƙare mun a wannan rana.
Lallai na so a ce kafin raina ya fice na nemi yafiyar waɗanda na ɓata musu. Sai dai mutuwa ta sanya min ankwa. Da a ce na san wannan shi ne ramin da za a sanya ni, da na koma zuwa ga Allah tun kafin yau da aka komar da ni zuwa ga Allah. Lallai jiki ya yi nauyi, kwanaki sun juya zuwa tunanin ranar haihuwata.
Yau ce ranar da zan kwanta kwanciyar da ummata ba za ta iya tashina ba, balle masoyiyata. Tashina sai ranar tashin shugaban halittu, annabin da aka aiko zuwa gare ni, sallallahu alaihi wasallam. Laifukan da nake yi, na yi tunanin gyarawa da zuciyata, amma gaɓoɓina sun ci amanata. Buri ya yaudare ni, na yi tunanin zan samu shekaru masu yawa, sai ga shi ajali ya sauka a kaina.
Tunani nake yi, yaya cikin gidanmu za ya kasance idan za a fitar da gawana zuwa ga sallah? Zan zama abin labari. Za a riƙa cewa a lokacin da wane yake raye, kaza da kaza. Amma fa a da ni ne nake labarin matattu, yau ni ne ake labari. Na so na riƙe sallolin nafila da farilla a kan lokaci. Rayuwa ta ruɗe ni. Yau ni ne ake wa sallah. Yau ni ne ake tunawa. Kafin sati guda, na san za su daina tunawa da ni.
Za su yi hawaye, za su yi kuka, dangina. Yau ita ce ranar ƙarshe ta zama a wannan duniyar, ranar farko ta rayuwar ƙabari. Yau dai ido zai rufe rufewar ƙarshe. Na yi burin na zama kamar wane, ashe shi wane yana da sauran rayuwa. Tawa ce ta iso gare ni da gaggawa.